Duk wani magoyin bayan APC da kuma ɗan jam'iyyar APC ɗin ya yadda kawai cewa Allah ya bashi, ya gode wa Allah, Allah ya bayar. In Allah so ya da gobe kawai za mu tashi cikin masu farin ciki. To ai mu kullum godiya muke ga Allah, kuma mun gode wa Allah da zai nuna mana wannan lokaci, musamman a lokacin da aka ce an sa za a yanke wannan hukunci. Kuma dama kamar yadda ka sani, tun da muke bayanai muke sanarwa dukkanin magoya baya, a mu jikinmu bai taɓa yin sanyi ba, ba wata gwiwarmu da ta yi sanyi, domin mun yi imani ita shari'a abin da take nema shine gaskiya da gaskiya, abin da ake cewa malam ya sai malam. Duk kuma abin da ya kasance na ƙa'ida, na shaida, na tunanin Allah zai iya bamu wannan matsayi kuma zai bamu wannan shari'a, wallahi mun gabatar da shi. Saboda haka Malam Bashir, abin da nake so in gaya maka, APC muna da ƙwarin gwiwa, gobe za mu tashi cikin farin ciki. Za a yi dukkanin abin da ake cewa addu'o'i na godiya ga Ubangiji da nasara da ya bamu, domin dama mu mun daɗe da sanin cewa mulki Allah ne yake ba da shi, shi ya bamu wancan shari'a ta farko, kuma mun yi imani cikin ikon Allah zai bamu ta biyu. Mun ma kai kanmu gaba ɗaya wajen Ubangiji, muna ganin in Allah ya kai mu sun tafi Supreme Court, shi ma Allah zai bamu wannan. Saboda haka ba ma jin komi a wannan harka. Muna nan muna jiran lokaci ne, muna jiran rana, kuma muna kira ga dukkanin magoya bayanmu na jam'iyyar APC daga wannan lokaci har zuwa gobe su ci gaba da yin addu'o'i. Hasbinallahu wa ni'mal wakil, Allah ne mai yi, mun yi imani kuma Allah zai bamu, kuma ya bamu a baya, zai bamu a tsakiya, kuma insha Allah a ƙarshe ma zai bamu. Saboda kada wani mutum ya ɗauka cewa wai a kaman ƙarshen rayuwa ce, al'amari ne na Allah, kuma mun yi imani duk abin da muka roƙi Allah zai bayar. Saboda haka duk wani magoyin bayan APC da kuma ɗan jam'iyyar APC ɗin ya yadda kawai cewa Allah ya bashi, ya gode wa Allah, Allah ya bayar. In Allah so ya da gobe kawai za mu tashi cikin masu farin ciki. Kuma muna gode wa dukkanin al'umma, musamman yadda ake mana addu'o'i da goyon baya da kuma ƙarfafa gwiwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.